Mai rajin ware launin fata na Afirka ta Kudu, Mamphela Ramphele, ta samar da jam'iyyar da ta kalubalanci ANC a ƙasar. Sanatan Amurka Chris Coons ya kai ziyara babban birnin Mali, Bamako, kuma ya ce Amurka za ta yi tunani akan ci gaba da ba tallafin soji bayan an yi zaɓe irin na dimokuraɗiyya. A ƙasar Kenya kuwa, wani shirin tallafawa 'ya'yan talakawa ya ba da sama da dala miliyan 75 zuwa ga yara 2,900. A jamhuriyar Congo, bikin marubuta a birnin Brazzaville ya janyo hankulan marubuta da masoya adabi.